Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayar ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da malam wanda zai amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, iyayena ba su da hali, ba su da cin yau bare na gobe. Ni kuma mijina yana da hali, komai yana ajiye min. Sai na ce masa wata ƙawata ba su da hali, idan na dafa abinci zan ringa kai musu. To malam, idan na dafa sai nake aikawa da iyayena abincin. To malam, ina da laifi akan haka?
To, Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Amma badu, to gaskiya ba haka ya kamata a ce kin yi ba. Domin har yadda kika yi ya nuna akwai wata damuwa a tsakiya ke. Idan har zai yadda a ba ƙawa abinci, to me zai hana ya yadda a baiwa iyaye? Inda dai kin tabbatar ya yadda ko ya zai yadda a baiwa ƙawa kawai, ƙawa mai sunan ƙawa da ba kowa ba. To shi me yasa ba za a ce masa za a baiwa iyaye ba? To da haka akwai dai wata damuwa a ƙasa. Amma in ba don haka ba sai ki ce iyayena ba su da shi, ba sa iya dafa abinci. In ka yarda kullum na yi abincin rinka zuba musu ina kai musu. Ai ya san gidan, domin duk inda za a dafa dafaffen abinci a kai ba wani guri ne mai nisa ba. Ya kamata a ce ya san gidan. Sannan in kina da wata ƙawa da za a dafa dafaffen abinci a miƙa mata a kusa da gurin, ya kamata a ce ya san ta tuntuni, ba yanzu ne za a ƙirƙire ta ba. Kaga ba zai yiwu a haka abin nan ba, domin duk inda za a kai dafaffen abinci dai ba wata unguwa ce mai nisa ba. Kaga zai yiwu cewa kusa ne, kuma dama yana da labarin ta, ya san ta, wataƙila ma ya san halin da suke ciki. To wannan akwai ɗan sarƙaƙiya a cikin zancen. Amma shawarar da ni zan baki gaba ɗaya shine ki roƙe shi, iyayena ba su da shi, ina son a taimaka musu. Kenan ya ɗauka ko ɗanye ne ya ba su, ya taimaka musu. Wannan ba laifi ba ne, ba faɗuwa ba ce ba. Da ki ƙarya za ki kai wani waje ki kai wa iyayenki, kwanda ki roƙe shi ya baki ki kai musu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, ina da miji kuma kamar yana son ya ƙara aure. Shin malam, zan iya yin addu'a kada ya ƙara min kishiya?
To wannan wani abu ne da ke ya shafa gaskiya. Ba zai cutar da shari'a ba. Wataƙila dai kawai abin da zan iya cewa in kin yi addu'a kamar mummunan addu'a ke kike masa. Tunda shi auren a gurinsa alkhairi ne, ke kuma a gurinki sharri ne. To ni shawarar da zan baki da ki rinƙa yi cewa Allah ya sa kar yayi aure, sannan ki rinƙa roƙon Allah ya sa auren ya zama alkhairi a gare ki. Ki rinƙa roƙon abin da ya fi alkhairi a auren nan ko rashin yinsa, Allah ka zaɓa mana shi. Abin da ya fi alkhairi Allah ka zaɓa mana shi. Zai fi dacewa saboda ba mamaki Allah ya taimake ki a yi auren kuma ya zame miki alkhairi. Duk da ku kuna ganin kamar ta ina ma zai zama alkhairi. Ƙofofin Allah yawa ne da su. Akwai gurin da zai zama alkhairi kuma za ki ji daɗinsa idan har an yi. Amma yanzu ba za ki fahimci haka ba, da an yin ne tafiya ta tafi za ki iya gane haka. To da haka ki ce Allah ya sa kar ya aure, ko ki ta roƙon Allah, Allah ya sa kar ya aure, wannan ba zai, Allah ba zai saurari ki ya karɓi addu'ar ki ba. Domin shi ma yana roƙon Allah, Allah ya sa ya auren ai. Kaga naki za a karɓa ko nasa, shi nasa yafi kamata a karɓa. Allah ya taimake mu. Saboda haka ba wannan ya kamata ki ba, ki roƙi Allah abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Na'am.
Assalamu alaikum malam, wanda janaba ta kama shi sai ya yi fitsari, sai ya yi tsarkin fitsari ko kuma zai yi tsarkin kowanne ne daban?
To ai tsarkin nasu ɗahararsu ba iri ɗaya ba ce ba. Wanda janaba ta same shi yaya zai yi tsarkin janaba, yaya zai yi tsarkin fitsari? Kaga kowanne ai da bambanci ma a tsakaninsu. Bawali idan mutum ya yi ai ɗahara kawai yake da ruwa ya tsarki.
Janaba kuma idan ta same ka, tsarkinta shine kai wankan janaba. To ban gane ta inda kake ganin sai an yi wannan ayi wannan ba. Ka yi bawali, kusan kowa ma da janaba ta same shi ai haka ne. Sadda janaba ta same shi in ya zo ban ɗaki zai yi wanka, ai yakan yi bawali. To in yi wannan bawalin ai haɗa zai diye ɗahara. In yi ɗahararsa wannan da ya ita ce ɗahararsa, ita ce ɗaharar janabarsa. Sannan kuma sai ya wanka, wankan kuma shine ɗahara ta gaba ɗaya wanda ya haɗe ko ina da ko ina gaba ɗaya. Saboda haka ɗaharar wanka, ai ɗaharar janaba ita ce wanka, ɗaharar bawali shine ɗahara da aka saba kawai bawali. In ka riga kai wannan shikenan alhamdulillah. Da za a ce baka yi bawalin ba za ka yi wanka, to kaga za ka yi ɗahara ne ta wancan wato ainihin janaba, sannan kuma sai ka zo ka yi wanka. To amma dai na tabbatar in dai janabar da ta same ka ka ɗau ɗan lokaci baka je gurin wanka ba, to in ka zo ka tsuguna gurin wankan ma sai ka yi bawali. In ka gama bawalin kuma sai ka yi ɗahara, ɗahara ka ita ce ta bawali, ita ce ta wancan janabar, sannan kuma ka yi wankan janaba a take a gurin. Allah ya taimake mu. Na'am.
Fatan alkhairi a gare ka malam, yaya matsayin jan carbi a musulunci?
To jan carbi a musulunci ba da wani aibu a iya fahimta ta. Domin ba wani guri da wani zai ce ma in ka ja carbi ka yi haramun a cikinsa. Carbi ba shi da wani aibun da za a ce wani abun nan ne. Kawai abin da malamai suke magana a kansa na abin da ya shafe shi, wanda dai ya shafi kowa da kowa, shine jan carbi wani lokaci yana kawo riya. To da in na riƙe shi a hannu zan fita da shi gari, duk inda za ni ina ja, ina tabbatar wa mutane ni mai zikiri ne, ina tabbatar wa mutane ni mai wannan ibada ce. Wani lokaci ma ina magana da mutane kuma ina ja kwas kwas kwas, kuma ina magana ina ja, sai ka kasa gane jan ne nake yi ko kuma maganan nake yi. Wasu ma sun ɗauke shi ya zama ado, za ga in ɗinki kai gwargwadon sai ka sai carbi kalar ɗinkin ka kalar carbinka, ko kalar adon rigarka, ko kalar adon hularka kalar carbinka. Wannan duk ya zama wasu talbisat na Iblis. Amma dan kawai ka ja carbi subhanallahi subhanallahi subhanallahi, wannan ba za a ce ka yi haramun ba, ba shi da alaƙa da wani haramci. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne da kanan Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyin ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, wanda yake haya sai ba shi da yadda zai yi, wace addu'a ya dace ya yi?
To duk mutumin da yake haya ko ba yadda zai yi, ba a ware wata addu'a ta mai haya ba, amma kowace addu'a kai daidai ne. Karanta Alƙur'ani, ka yi tawassuli da karatun Alƙur'anin da kai na ibada, ka ce ya Allah ina roƙonka saboda wannan karatu da na yi na wa'innan ayoyi ko na sura ko na sumuni ko na wane ne, ya Allah ka yaye mun ƙuncin da nake cikinsa na haya da nake, sai Allah ya yaye maka in ya karɓa. Ko ka karanta Alƙur'ani, ko ka yi salatin annabi, ko ka yi zikiri subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko la haula wala quwwata illa billah, ka yi iya adadin da ka ga dama ka yi. Daga ƙarshe ka ce ya Allah ina roƙonka, ina tawassuli da wannan ibada da na yi ta zikiri, Allah ka biya min buƙatata. Duk wannan idan ka yi, Allah Maɗaukakin sarki zai iya biya ma buƙatunka.
Saboda haka ba dole ba ne sai wato an samu wata addu'a iya ta mai haya, ita da masu haya ne suke amfani da ita ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da rana. Mace ce take al'adarta ta zo mata lokacin sallar la'asar, to za ta rama sallar ne bayan ta gama ko kuma menene hukuncin?
Gaskiya ne, idan mace al'ada ta zo mata ƙarfe 5 na yamma, za ta rama sallah azahar da la'asar a bisa mazhabar Malikiya. Yanzu za ta bari sai ta gama al'ada ta, in ta yi wanka, tana yin wanka abin da za ta fara yi sai ta yi azahar, sai ta yi la'asar na kwana 4 ko 5 da suka wuce a baya. Sannan kuma sai ta kalle yanzu da ta samu tsarki kuma wanne lokacin sallah ne. Idan lokacin akwai lokacin sallah ne, ita ma sai ta yi ta ta wannan lokaci. To wannan shine abin da ya kamata ta yi. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum malam, mutum ne yana azumi sai ya kalli bidiyon batsa, ya matsayin azuminsa, yana nan ko kuma sai ya rama?
To na farko dai ba a so ya yi, yin da ya bai kyauta ba, ya yi saɓo, sai ya nemi istighfari, ya yi istighfari ga Allah. Na biyu, wannan kallon iya mujarradin kallo ba wani abu ya karya azuminsa ba. To azuminsa yana nan, amma bai kyauta ba abin da ya yi. Amma da ya kalli bidiyon batsa, watakila sai ya yi ta wasa da gabansa, mace ce ko namiji, ya yi ta wasa da gabansa har sai da maniyyi ya fito, to ya karya azumi. Saboda haka wannan azumin ya karye, zai rama guda ɗaya bayan azumi ya riga ya wuce. Wannan shine abin da zai kamata. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Dan Allah malam, ina so a yi wa matata nasiha akan ɗibar min abinci da take yi tana kaiwa gidansu ko kuma ta sayar.
To a nan abu guda ɗaya za a yi mata nasiha a kansa, ɗaya kuma kai ya kamata a yi wa. Na farko dai, ita da take ɗiba ta sayar, wannan sata ce, don ta sani abin da kike sata ce wannan. Bai halatta ki ɗebi dukiyar miji kike sai da ita ba. Da haka ki gyara halinki, ki ji tsoron Allah, ki sani cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace abar kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta kan kiwon da Allah ya bata. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Na biyu kuma kai za a yi wa nasiha, tunda tana ɗiba ta kai gidansu, to kaga babu a gidan nasu. Gidan iyayenta babu, tunda ka san ba su da shi iyayenta, me yasa ba za ka taimaka musu ba har sai ta ɗiba ta ɓoye ta kai musu? Ka taimaka musu mutum da Allah ya baka dama, kana da dama. In ka ciyar da mutum, ai Allah zai baka lada. In ka ci da iyayenta, Allah zai baka lada. Saboda haka ina ma nasiha ka ji tsoron Allah, su ka ringa ɗiba kana taimakawa iyayenta. Wannan shine abin da zan gaya maka. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗantumashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, ya amsa muku saƙonnin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada da ku Anas Muhammad Sani da Muhammad Tudun Fulani. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance a wani makon.